Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Gimbiya Zalila na murmushi mai cike da ma'anoni mai cike da ɗimbin munafurci na gidan sarauta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Gimbiya Zalila ce ta koma saman kujerarta ta alfarma tare da yi wa Sultan nuni da ya zauna. Murmusawa Sultan ya yi tare da cewa, "Ruhina ba zama ya kawo ni ba, zuwa ne kawai don ki san na dawo gida lafiya lau." Yana faɗa yana sakin wani ƙayataccen murmushi har dimple ɗinsa yana lotsawa ciki. Ai hakan na da kyau, ɗan sarki jikan sarki mai jiran gado. Haɗa rai Sultan ya yi tare da kissing ɗin goshin Gimbiya Zalila ya fita da sauri, fadawa na bin shi a baya da securities. Dogon tsaki Gimbiya Zalila ta ja tana tunanin irin taurin rai da wayo irin na Sultan. Sauke ajiyar zuciya Gimbiya Zalila ta yi. Sultan na isa turakarsa ya nufa, fadawa suna biye da shi a baya da securities. Buɗe mai ƙofa aka yi, cikin isa ya shiga tangamemen falon shi, wanda ya sha kayan alatu na rayuwa. Kujerunsa maroon masu kyau da tsada da lallausan carpet, in ban da ƙamshi da sanyin AC ba abin da ke tashi. Faɗar irin tsaruwar falon ɓata lokaci ne, komai na falon ɗin ya haɗu iya haɗuwa. Duk wani kayan mulki da sarauta falon ya haɗa, wani irin lallausan murmushi Sultan ya saki. Ganin ƙannen shi jere a falon su biyar, suna jiran isowar shi. Mata uku, maza biyu. Gabaki ɗayansu sadda kai suka yi a ƙasa suna mai sannu da zuwa, kowannensu a cikinsu ya sha kayan sarauta, don gaba ɗayansu alkyabba ce a jikinsu. A hankali ya tako zuwa gare su, kowannensu ya miƙa mai hannu ya yi. Basmar ce ta farkon hannu. Hannunta ya fara kama ya fara kissing tana mai sannu da zuwa tare da kissing ɗin goshin shi. Sai Ashada da ke ‘yan harare-harare da zafin kai ke ɗibar shi. Ba don Gimbiya Zalila ta matsa mishi ba, da ba abin da zai hana shi zuwa wai tarban yayan nashi. Mutum ne mai shegen iya yi da tsarfa. Hannun shi da Sultan ya kama ne ya sa shi dawowa daga duniyar tunanin da ya shiga. Murmushi Ashada ya saki, suna kallon juna shi da Sultan ido cikin ido. Ganin ba zai iya ja da kwarjinin Sultan ba, ya sa ya janye idanun shi tare da zare hannun shi daga cikin na Sultan. ‘Yar dariya Sultan ya yi irin na yaro man kaza. Sannan ya kissing hannun Nawara da na Minal. Nasim ke washe baki, wato ɗan autansu, wanda jinin su ya fi haɗuwa da Sultan. Sultan na ji da shi kamar ƙwai, yana zuwa saitin shi, ɗaga shi sama yana kissing nashi. Ta ko'ina yana cewa, "I miss you, my boy." Dariya Nasim yake yana son kai hannun shi kan hancin Sultan. Ɗan dariya Sultan ya yi tare da kawar da kanshi, janyo kan Nasim ya yana cewa cikin tsamin murya, "Uncle, kissing naka zan yi kawai, wannan lokacin ba hancin ka zan ja ba." Allah ya faɗa yana rausaya kai. Shi ma wayo. To nan sarkin wayo, wato na haƙura ka ja min hanci ko? Na lura da kai darling ai. Washe haƙora ya yi wanda ya fara famfara, a hankali ya ɗaura lips ɗin shi saman goshin Sultan ya yi masa kiss, sannan Sultan ya sauke Nasim. Limshe idanuwa ya yi tare da ɗaga musu hannu alamar su fita. Cikin nutsuwa suka bi layi suka fice. Suna fita bayan Sultan suka shiga Sumbul Aga da Barma, wato ‘yan asalin tsali. Sultan don kusan kullum sai sun kusa sa mishi ciwon kai. Harara ya aika musu sannan ya shige ɗakin shi. Ɗakin iyakar haɗuwa ya haɗu, royal bed ya sha bedsheet mai kyau da tsada. Gefe ɗaya dressing mirror ne ta sha kaya kala-kala daga man gashi har na shafawa da turaruka ba a magana. Gefe guda kuma mirror ne babba tsayayye jingine wanda idan ka tsaya kana iya ganin kanka a tsaye. Ɗakin in ban da sanyin AC ba abin da ke tashi da ƙamshi. Gaban tangamemen madubinsa ya tsaya, a hankali ya zare takalmin da ke ƙafar shi. Bayin da ke bayan shi suka ƙaro cikin ladabi, a hankali suka fara cire mai rawanin da ke kan shi. Masha Allah, iyakar haɗuwa Sultan ya haɗu. Kamar Balarabe, sumar kanshi luf ta kwanta ta sha gyara har ta gaji. Ga sajen fuskar shi ya kwanta ya yi luf, ga thick eyelashes ɗinsa, eyebrow ɗin shi kamar yayi licking extraordinary black, ga dimple kamar an sa nail da hammer.
Sultan mutum ne mai tsawo kuma murɗaɗɗe, yana da faɗaɗɗen ƙirji, fari ne sosai har wani jaja yake da wani yalo-yalo saboda tsabar fari da hutu. Iyakar haɗuwa Sultan ya haɗu, hannun shi ya miƙa aka zare mishi agogon da ke maƙale a hannun shi da zoben shi. A hankali suka ɗaga alkyabbar da ke jikinsa, suka ajiye gefe, ya rage daga shi sai zaboni. Ɗaga masa hannu ya alamar su dakata, da kanshi ya ida cire zaboni. Ya rage daga shi sai singlet, ita ma cirewa ya tare da miƙo hannu Sumbul Aga ya bashi bathrobe ya sa, sannan ya yi hanyar toilet. Biyo shi suka yi a baya, wata uwar tsawa Sultan ya daka musu yana cewa, "Wai ku wace irin ƙwaƙwalwa ce gare ku, ba ku da hankali ne? Na sha faɗa muku ba yau ba, bana buƙatar wani ya biyo ni banɗaki. Ni yaro ne da za ku biyo ni?" Cikin rawar jiki Sumbul Aga da Barma suka bashi haƙuri. Tsaki ya ja sannan ya shige har ɗan bedroom ɗin shi. Ashada na shiga part ɗin Gimbiya Jalila, ya da rawanin shi yana huci. Juyowa yana kallon bayan shi da ke take mishi baya. Banzaye 'ya'yan matsiyata 'yan iska. Fisgo rawanin yayi daga cikin bayan shi yayi, ya kifa ma wa Marwan mari har guda uku, yayi wurgi da shi gefe ya ce, "Tsinanne kawai, ni za ka yi wa bariki? Kaga Sultan Salim har da yi mishi kirari ko?" Fisgo shi ya tare da matse mishi baki yana huci ya ce, Idan ka ƙara maimaita abin da kai, wallahi sai na kashe ka. Na ma faɗa maka banza kawai." Gimbiya da ta yi musu alama da su fice. Da sauri suka fita har suna tuntuɓe. Janyo shi Gimbiya ta yi ta zauna da shi tare da koran bayan da ke falon gabaki ɗaya. Wata uwar harara Gimbiya ta aika mishi tana cewa, "So kake ka gwada wa duniya halin da muke ciki? Ina amfanin wannan haukar da kake? Dan farin jinin da isar Sultan ya fi babba abin da yayi ya cuce ka, shi ne ya girme ka. Na ce ka bar min komai a hannuna, amma ka ƙi, sai wani zafin rai kake da na zuciya. Tashi ka bani gurin yi," ta faɗa a tsawace. Da sauri Ashada ya tashi yana baza alkyabba yana huci. Sultan na fitowa daga wanka ya shirya yayi cikin suit ɗin shi. Ash, masha Allah, ya wani irin kyau har ya gaji. Barna ne ya bashi kwabashu ɗin shi black, sannan ya ƙara gyara gashin kansa. Sumbul Aga ne ya miƙo mishi glass ɗin shi fari mai kyau tare da ɗaura mishi agogo, ya fece shi da turare mai ƙamshi da sanyin daɗi. Wani irin masifar kyau Sultan ya yi, sannan Barma ya ɗauko briefcase ɗin shi suka fito daga part ɗin, security na tsaye bakin ƙofa. Barma ne ya miƙa wa ɗaya daga cikin security ɗin briefcase ɗin shi. Sultan, a jere suka fito da securities ɗin. Fadawa ne suka biyo shi a baya. Cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Kun san bana buƙatar idan za ni asibiti na je da fadawa ko?" Jin hakan ya sa fadawan suka ja gefe. Buɗe mishi murfin mota aka yi, har zai shiga ya jiyo muryar Basmal tana cewa, "Yayana, yayana." Tsayawa ya tak, da sauri ta ƙaraso, bayi na take mata baya. Dan bata fuska ta yi da ta zo kusa da shi tare da langwaɓa cike da shagwaɓa ta ɗaura hannuwanta saman face ɗin Sultan tana cewa, "Yayana, baka ci abinci ba kuma har ka fito ba gabaki ɗaya kowa yana babban falo yana jiran ka. Amma sai ka fita, gashi tun ɗazu da ke son ganin ka. Yayana kuma na mata promise da ka dawo ita za ta fara gani." Ɗaura hannun Sultan ya yi saman na Basman ya ce, "Kar ki damu sweetheart, zan dawo da wuri har mu yi dinner tare. Yanzu ina da marasa lafiya da yawa, kuma kin ga saboda su na dawo Najeriya. Kuma kin sani sweetheart, maganar Nazili kuma iskanci ne ya hana ta zuwa. Kin fin ku tayi da ba za ta zo tare da ku part ɗina ba?" Mutsi ya ja tsaki, "Yayana, ka san tana daɗewa bata gama shiryawa ba, shi yasa bata biyo mu ba. Ko?" Sannan ya kisan goshin Basmal ya shige mota. A hankali motar suka bar harabar gidan. Dan kwaɓa fuska Basmal ta yi tare da juyowa suka shige gida ita da bayinta. A cikin katafaren asibiti, motoci ne suka faka wanda daga sama an rubuta Sultan Teaching Hospital, sai walƙiya rubutun yake. A hankali ɗaya daga cikin security ɗin shi Alex, shi ya buɗe mishi murfin mota tare da miƙa mai briefcase ɗin Sultan yana take mishi baya. Sauran suka dakata a harabar asibiti. Nihal da Yaya ke tafiya suna fira. Har sai da suka ƙaraso kwanar gida sannan ya ciro kuɗinsa cif har da ƙari ya bata. Murmushi Nihal ta yi tare da jerawa Yaya godiya, sannan ta daga ƙafa a daidai bakin ƙofa ta ci karo da Mudi, wanda ya sha bugu sai warin wiwi yake. Faɗaɗa murmushin shi ya tare da fusgo Nihal ta faɗa faɗaɗɗen ƙirjin shi. Yana wani ciza lips, a razanar Nihal ta ɗago suna kallon juna ido cikin ido, tana mutsu-mutsu tana neman ƙwacewa a jikin shi. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, ta bangaje shi ta shige gida da sauri tana zancen zuci. Ta rasa me ke damun Mudi, da alama barasar da yake sha ta fara gaya mishi ƙarya. Muryar Gwaggo ce ta katse mata tunani da cewa, "Tunanin uban me kike ko sallama babu saboda yanzu kin ƙuna baki tara ƙwari ko?"
To yayi kyau, ki zo ki bani kuɗi na kafin na matso nan na miki wulaƙanci. Gaban Nihal ne ya yanke ya faɗi. Da sauri ta tana da kular da yaya ya bata cikin botikin koko ta aje a gefe. Simi simi Nihal ta ƙaraso ta miƙa wa kuɗin. Rankwashe Gwaggo ta sakar wa Nihal akai, idanuwa Nihal suka kawo ruwa sosai, wanda take jin zafin rankwashin da Gwaggo ta mata har tsakiyar kanta. Daka mata tsawa Gwaggo ta yi cikin kakkausar murya ta ce, "Maza maza ba ni guri, ga wanke-wanke na can na jiran ki. Idan kin gama ga tallar rana na jiran ki, shashashar banza." Nihal na hawaye ta ƙarasa wajen wanke-wanken wanda rana ta haska wajen tarwai babu alamar inuwa. A hankali ta miƙa ta jawo ruwa a rijiya ta zuba a roba ta fara wanke-wanke kwanukan tana yi tana haɗa zufa. Sai da ta gama wanke-wanken tas sannan ta yi wuf ta ɗauke kula da ke cikin botikin kwakwa ta shige da su ɗaki da sauri. Umma na kwance saman tabarma kamar kullum, sai faman zarni ke tashi saboda ta sha ruwa da yawa, shi yasa ta yi fitsari sosai. Inda Allah ya taimaki Nihal bata yi kashi ba. Murmushi Nihal ta saki tare da jinyar da Umma zaune. Cikin fara'a Nihal ta ce ciki da shagwaɓa, "Allah sarki Umma na, na san kin gaji da kwanciya ko?" Girgiza kai Umma ta yi alamar a'a. Ƙara faɗaɗa murmushi Nihal ta ce, "Umma, kin ga abin da yaya ya bani ya ce mu ci, wanda na baki labarin shi ɗan birnin nan mai hankali." Cikin zaƙuwa Nihal ta kuma cewa, "Kamar ya san muna fama da horon yunwa Umma. Gaskiya yana da kirki." Ta ida zancen tana washe baki. Murmushi Umma ta sake mai nuni da jin daɗin ta, cikin sanyin murya ta ce, "Rabin raina, ki dinga kama kan kin ga maza ba abin yadda ba ne. Nihal, ina tausayin rayuwarki." Umma ta ida zancen hawaye na wanke mata fuska. Daurewa Nihal ta yi tare da haɗiye hawayen da ke maƙale a idanuwanta. A hankali ta sa hannu tana gogewa Umma hawayenta. Cikin rawar murya Nihal ta ce, "Umma, bana so kina zubar da hawayenki. Idan kina zubar da hawayenki, hakan na karya min da zuciya Umma na. Hakan na jefa ni cikin wani hali. Na san cewa Allah yana tare da mu Umma na. Insha Allahu sai mun fita daga cikin ƙuncin nan na rashin gatan nan Umma." Nihal ta ida zancen tana haɗiye wasu hawaye da ke son zubo mata. Cikin rawar jiki Nihal ta fara buɗe kulan da yaya ya bata saboda tsabar yunwar da ke ɗawainiya da ita. Lafiyayyar soyayyar doya ce da ƙwai da fefe cikin a sama. Tun kafin su fara ci miyansu ya tsinke. Idan za su iya tuna rabon da su ci abinci mai lafiyar haka tun Abba na da rai. A hankali Nihal ta shiga ba ma Umma, ita ma tana ci har suka cinye, sannan Nihal ta ba Umma ruwa ita ma ta sha. Tana sakin murmushi ta ce, "Umma na, bari ne sauri na tafi tallar rana kafin Gwaggo ta biyo ni." "To Nihal, Allah ya tsare min ki." "Amin Umma na." Buɗe labulen Nihal ke da wuya aka wanke ta da lafiyayyen mari har guda uku. Gaba ɗaya wutar jikin Nihal ɗaukewa ta tana ganin wasu taurari. Bin Gwaggo da idanuwa Nihal ta yi, wasu hawaye na wanke mata fuska. Sai wuci Gwaggo take kamar kumurci. Wato uwar tsawa da ta daka wa Nihal ta ce, "Dan uwarki ban hana ki shiga ɗakin wannan tsinanniyar uwar taki ba idan na sa ki aiki ba, in ban da wulaƙanci sai kin gama taɓa ƙazamar uwar taki sannan zaki zo ki taɓa min kayan sana'a." Fisgo ta Gwaggo ta yi tare da wurgar Nihal kanta ya daki bangon tsakar gida. Silalewa Nihal ta yi tare da sakin wani irin kuka mai cin rai. Gwaggo bata saurara mata ba, haka ta rufe Nihal da duka kamar za ta kashe ta. Umma da ke ɗaki sai kuka take tana jiyo irin wulaƙancin da Nihal ke fuskanta. Sai da Gwaggo ta mata lilis wanda ko motsi da kyar take sannan ta sake ta tana sauke ajiyar zuciya. Cikin masifa Gwaggo ta ce, "Maza maza ki ɗauki farantin nan kafin na taka miki ruwan ciki na ƙara saki. Ita kuwa uwar taki za ta gane kuranta. Tunda saboda ita kike yin yadda kika ga dama. Da ba ita ai da ba ki ringa tsallake min dokokin da na shimfiɗa miki ba." Wani irin kuka Nihal take har muryarta ba ta fita. Jan jiki Nihal ta yi tare da ɗaukan farantin talla. Bakinta sai zubar da jini yake, a haka ta fita tana ɗan gishi jiri na ɗibar ta. Tunda Sultan ya shiga asibitin, ma'aikatan asibiti ke kwasar gaisuwa. Fuskar nan ɗaure ba alamar wasa. Yana isa bakin ƙofar ofis ɗin shi, Alex ya buɗe mishi ƙofa tare da miƙa mishi briefcase ɗin shi. Ya koma wajen security ɗinsa. Limsa idanuwa Sultan ya tare da bin ofis ɗin da kallo, komai neat yadda yake so. Ba ƙaramin haɗuwa ofis ɗin yayi ba, in ban da sanyin AC da ƙamshi ba abin da ke tashi. A hankali ya ƙarasa bakin tebur tare da ajiye briefcase ɗin shi, ya zauna saman kujera ya lumshe idanuwa yana juya kujerar. A hankali ya ware idanuwan shi, janyo briefcase ɗin Sultan yayi yana ƙoƙarin buɗewa. Kurakin ƙofar da aka yi ne ya sa Sultan sakin guntun tsaki ya ce, "Wa, ai fa na dawo yanzu a fara yawo da sa na ciwon kai saboda takura." A ɗan hasale ya ce, "Come in." A hankali aka buɗe ƙofar ofis ɗin. Kyakkyawar budurwa ajin ƙarshe, fara keke tas tas, tana ɗauke da siririn hanci. Tana da doguwar fuska mai ɗauke da baki mai ɗan girma wanda ya sha jan baki. Sanye take da alkyabba white ta sha aikin golden Zara ya cikin alkyabbar doguwar rigar ce a jiki. Golden mai zanen fulawa da dishi-dishin stone sai ƙyalƙyali take. Gashin kanta a buɗe yake, ya sha gyara da wasu flowers masu ƙyalƙyali kala-kala, sai ƙamshi take zubawa. Ƙirjin nan nata cike yake cif, haka hips ɗinta ma cif yake, ba ƙaramin kyau ta zuba ba. Ƙafarta na sanye da takalmi mai tsini har sai da ta shigo tsakiyar ofis ɗin sannan ta yi ma bayan ta nuni da su fita. Kawai da kai Sultan ya tare da ɗaukan allurar da ke zaman tebul ɗinsa yana ƙoƙarin fita. Daidai saitin Nazli, da sauri Nazli ta faɗa jikin Sultan tare da ƙanƙame shi. Kawai da kai Sultan ya ƙara haɗe rai yana ƙoƙarin ɓamɓare Nazir akan faffaɗan ƙirjin shi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.